A nan wajen wannan abun shine ake buƙatar kowane aiki ana buƙatar ya zama da ikhlasi. Wato komin kyan aiki, idan babu ikhlasi a cikinsa, to akwai matsala a cikin wannan kyan aiki. Za ka ga aiki mai kyau a ganin ido, amma idan ba a yi shi dan Allah ba, to kuma ba zai taɓa yiwa ya koma na Allah ba, domin dama ba a yi shi dan Allah ba. Saboda haka shi yasa sai ranar tashin alƙiyama kawai shikenan sai mutum ya ga ya tashi a bango kawai. Kaga Allah ya kiyaye mu wannan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yayi magana akan atadruna manil muflis ba? Kun san ko wane ne talaka talaka wanda zai tashi fanko? Suka ce wanda ba shi da dirhami ko dinari mana. Yace a'a, ba wannan ake nufi. Wanda zai zo ranar tashin alkiyama da tilin aikin lada, amma ya zo ya zagi wancan, ya cuci wancan, ya ci mutuncin wannan, ya daki wancan, ya ci dukiyar wancan. Sai a riƙa ɗiba daga cikin wannan aikin kirkin nasa da ya yi, a yi ta rarrabawa waɗannan mutanen da ya zalunta.